بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را. تلك آيات الكتاب المبين. إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون. نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن، بما أوحينا إليك هذا القرآن وإن كنت من قبله، وإن كنت من قبله لمن الغافلين. إذ قال يوسف لأبيه يا أبت إنك فيكيدوا لك كيدا إن الشيطان للإنسان عدو مبين.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، أحييكم بتحية الإسلامية الكريمة الفاضلة، تحية من عند الله مباركة طيبة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ina mai jaddada godiyata ga Allah subhanahu wata'ala da ya sada mu a wannan anguwa a cikin wannan gari na Abuja, wanda ya tara mutane da yawa, da 'yan aljanna da 'yan wuta da 'yan tozon la'arafi. Yau muke cikin wannan wata na Jimadal Akhir, saura kwana 60 da wani abu mu je azumi. Ilan ba da kai za a je ba, ilan ba da ni za a je ba, amma kana nan kana ta shirye-shirye. Wanda Jimadal Akhir ɗin nan yau muna 25, hijira 1443, wanda yau muke 28 Januwari, amma ba sabuwar shekara ba, saboda sabuwar shekara yau muna wata na shida a cikin shi. Allah muna roƙonka ka kai rayuwarmu Ramadana. Ya Allah, Ramadan, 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 Ramadan da muka yi a baya, idan Allah baka samu cikin wa'anda ka gafarta mawa baka yantar da su daga shiga wuta zuwa aljanna, Allah ka kai rayuwarmu wannan Ramadan da muke fuskanta, saboda mu shiga cikin wannan ni'ima ɗin da Allah subhanahu wataala yake sa mutane a ciki. An ce in gabatar da karatu. Malami na farko ya yi mana karatu kan ilimi. Ilimi babban abu ne a rayuwa, don ilimi ne ya sa muka zo muka tsaya a gabanku. Da babu shi da ba za mu tsaya ba. Aranma da ya ja ayoyi, saboda yana da ayoyin ne a kansa, da babu su ba zai iya zuwa ya tsaya ba. Inda ko babu su, in ya tsaya ko yana so ya ja ba za ta zo ba. Saboda me yasa? Babu, babu. Amma saboda akwai, ya taso da izzarsa da mashi'a ta Allah subhanahu wataala, kuma ya zo ya muna tilawar Qur'ani a cikin suratu Yusuf. Allah shi albarka. Ba dogon karatu za mu yi ba, amma akwai wani littafi da ake ce ma Musnad na Imamu Ahmad, akwai kuma Sunanan na Ibn Majah.
Daga cikin wayannan littattafan guda biyu, dukkansu sun ruwaito hadisi daga Abu Ayyub al-Ansari, Allah ƙara masa yadda. Yace anna rajulan ja'a ila nabi sallallahu alaihi wasallam faqal, wani mutum ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ce wa Annabi: "Uzni wa aujis au allimni wa aujis." Ya ce ka yi mun wa'azi ko kuma ka sanar da ni wani abu, amma ka ɗan taƙaita, kakkai da yawa. To Annabi sarkin wa'azi, duk wani mai wa'azin duniya to ya bi bayan Annabi Muhammad. Annabi ya iya wa'azi. In zai yi wa'azi, kalma ɗaya in ya faɗa, sai ka ji wannan kalman ta mamaye komai. Sai ka ji wannan kalman ana ɗaukanta, ana tafsili ɗinta, ana taujih nata, ana yin bayanin abubuwa a cikin kalma ƙwara ɗaya. Shi sa wani sahabi da ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Ya Rasulallah, ausini." Sai Annabi ya ce masa: "La tagdab, kada ka yi fushi." Kalma ɗaya kawai gaya masa, "La tagdab." Shehun malami ɗan Afirka, shehun malami Muhammad Hassan, sai da ya littafi Fiqhul Gadbi akan wannan hadisin. Akwai ma littafi da aka yi La Tagdab, ko babu? Akan wannan kalman kawai Annabi da sallallahu alaihi wasallam da ya faɗe ta. To a wannan hadisin, wannan mutumin da ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya masa wa'azi ya takaita, sai Annabi ya faɗa masa kalmomi guda uku a hadisin masu tsada. Sai Annabi ya ce masa, wasiya ta farko da ya fara yi masa, ku buɗe kunnen ku ku ji wannan wasiyar. Ya ce masa: "Idza qumta fi salatika fa salli salatal muwaddi'." Ya ce masa, idan ka tashi za ka yi sallah, to ka yi sallan bankwana. Waye cikinmu yake yin sallan bankwana? Waye a cikinmu yake yin sallan bankwana? Sallan nan da aka ce mu dinga yi, wallahi ita ce madarar rayuwarka, rayuwana. Idan babu sallah, to babu mu. Sallan nan, duk wani abu da ka sani a addinin nan, Yahudawa sun lalata mana shi. In karatun Kur'ani ne muke tutiya da shi, nan ma sun shiga sun lalata mana shi. Za ka ga mutum mahaddacin Kur'ani yana shirka da Allah. Za ka ga mutum mahaddacin Kur'ani yana yin zina. Za ka ga ta haddace Kur'ani, tana musabaka, amma kuma mutumiyar banza ce. Sun ɗauke mu gaba ɗaya kan ya za mu yi mu yi tadabburi a cikin Alƙur'ani, mu yi tafahumi ma'ani, musan ma'anonin Alƙur'ani, mun kasa. Karantawan mu mun kasa, ballantana musan ma'anan, ballantana mu yi aiki. Sai ce masa: "Fasalli salatal muwaddi', kai sallah kaman sallan bankwana." Ya sallan bankwana take? Shine kai sallan nan da kayi ta kana sa ran ba za ka ƙara yin wata ba, mutuwa za ka yi. To duk wanda yake irin wannan sallah a cikin mu, iya shigo sallan ba zai tuna kowa ba sai Allah subhanahu wataala. Wannan ita ce sallar da Allah subhanahu wataala yake so kowa yana yi. In ka shigo masallaci, kakka tuna kowa, kakka tuna komai, kakka tuna matanka, ƴaƴanka, masu bin ka bashi, masu bin ka duk wani abu na duniya, kai parking ɗinsa a gefe, ka tuna Allah shi kaɗai kake wa bautawa. Wa zai iya wannan a cikin mu? Wannan aikin wa zai iya shi a cikin mu? Da mun shigo masallaci fa, to muna shigowa ne sallah, gangan jiki, rai yana waje. Galibin mu haka muke. To mallam, ba wannan ba zai baka tsoro. Mun gode, wasu suna zuwa a yi sallar da su, wasu ba su yi, wasu ba su me, ba sa yin sallar, ba sa yi. Kuma ka sani, wallahi in baka sallah, kai da cine dun anguwanku da cin bozo da cikuka, ba ku da babbanci a gaban Allah subhanahu wa ta'ala ranar gobe kiyama. Domin Annabi ya ce: "Al'ahadu alladhi bainana wa bainahum as-sala." A wani wurin Umar ya ce: "La hazza fil Islami liman taraka as-sala." Duk wanda ya bar sallah, babu shi da rabo a cikin musulunci, ba shi da rabo a cikin musulunci. Wani abun ban kunya, zaka ga mutanen mu malam, mutum an kai shi kotu, wa matar shi ta kai shi kotu, wa bai yin sallah. Alƙali ya ce mishi: "Ba ka yin sallah?" Ce: "Wallahi gaskiya ta faɗa, ban yin sallah." Ka ci sallah ba, ka ci sa'a ba ni ne alƙalin ba, sai ka ci gidanku wallahi.
Allah. Kuma ya gaya mai alkali da gaske baya yin sallah. Ko musulmi ne, baban shi musulmi, gidansu musulmai. Yanzu ka dubi matasanmu ga sunan malam, sallah ba sa yi, ba sa yin sallah. To ina suka bar wannan wasiyar ta annabi? Kai, barin ga maku, babu wani annabi da Allah subhanahu wa ta'ala ya turo a wannan duniyar sai da Allah ya masa umarni da sallah. Annabi Musa alaihi salatu wasalam, alarama, da Allah ya kira shi yana so ya gana da shi, da ya zo saƙon farko da Allah subhanahu wa ta'ala ya fara gaya mishi, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce fastami lima yuha.
فاستمع لما يوحى.
Sannan
إنني أنا الله لا إله إلا أنا فاعبدني وأقم الصلاة لذكري.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ma Annabi Musa fastami lima yuha, ka saurari abin da zan gaya maka, ka saurara me zan gaya maka. Ya ce masa innani ana Allah, mai maganan nan da kai to Allah ne. Allah ya tabbatar mashi da shi da Allah suke magana. Innani ana Allah, kuma ka sani la ilaha illa ana. Allah ce babu wanda ya cancanci a bauta mashi a ban kasan nan sai ni, ni kadai ne cancanci a bauta mawa. Shi yasa Allah subhanahu ta'ala ya lashi takobin duk wanda ya bauta ma wani ba Allah ba, to Allah duk tausayin nan da yake da shi da rahaman nan, to kai ba zai maka ba.
إنه من يشرك بالله فقد حرم الله عليه الجنة ومأواه النار.
Sannan
وما للظالمين من أنصار.
Allah subhanahu ta'ala ya riga ya faɗa, don haka ka kiyaye. Sai ya ce masa wa aqimi salata li dhikri fa'buduni wa aqimi salata li dhikri, kai bauta min amma ka tsai da sallah saboda tunani. Kana son Allah baka gida, kana son Allah baka mota, kana son Allah baka jirgi, ya baka kuɗi, ya baka waye. Nan aka ambaci Dangote, kana son irin kuɗi na shi, ko ba haka ba? To amma baka yin sallah, ina zaka roki Allah subhanahu ta'ala? A ina zaka roki Allah in ba wajen sallah ba? Kana da wani wuri ne da zaka roki Allah da ya wuce sallah?
وأمر
Ina zuwa, ina zuwa. Kana da wannan wurin ne? Baka da wannan wurin da zaka roki Allah subhanahu ta'ala, baka da shi sai sallah. To baka yi. Wani yaro ya zo ya same ni ce malam ina so in yi aure. Sa ka roki Allah. Wai ina so in yi aure ban da kuɗi. Na ce ka roki Allah. Ya ce malam rabona da sallah tun da azumi ya wuce. Kuma ya balaga, kuma na san baban shi, na san maman shi, na san lokacin da aka haife shi, amma baya yin sallah. Da haka na ta ƙoƙari ina jawo shi a jikina, ina jawo shi, ina ɗauka sa wuraren da nake majalis a garinmu, nakan ɗauke shi mu je da mashin ɗina ya zauna dan dai ya dinga yin sallah. Babu wani annabi da Allah subhanahu wa ta'ala ya turo a ban ƙasar nan. Kun ga Annabi Musa, message ɗin farko da Allah subhanahu wa ta'ala ya fara bashi yayi sallah. Annabi Ibrahim alayhi salatu wasalam lokacin da ya ɗauki matansa ya kai bakin Ka'aba ya aje, ba kowa ba komai, ya tafi ya ba su, yana shan kwana sai yayi wata magana.
وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا
Ba wannan ayan nake so ba, ba wannan ayan nake so ba. In baka ne da kaina to ka koma cikin suratu Ibrahim.
وإذ قال ربنا ليقيموا الصلاة فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم.
At-takbir. To mu je kila ka kawo.
وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا البلد آمنا واجنبني
Yanzu bari in baka daidai inda to mu je dai.
واجنبني وبني أن نعبد الأصنام.
Eh, mu je, mu je.
رب إنهن أضللن كثيرا من الناس فمن تبعني فإنه مني ومن عصاني فإنك غفور رحيم. ربنا إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم ربنا ليقيموا الصلاة.
Kuma annabi Ismail alayhi salatu wasalam a cikin suratu mai Allah ce wa fil kitabi Ismail.
واذكر في الكتاب إسماعيل إنه كان صديقا نبيا.
Innahu kana sadiqal wa'di.
إنه كان صادق الوعد وكان رسولا نبيا. وكان يأمر أهله بالصلاة والزكاة وكان عند ربه مرضيا.
To da baya Annabi Isa alaihi salatu wasalam da maman shi ta zo da shi, ana nuna shi zai yi magana, me ya fara cewa? Inni Abdullah.
قال إني عبد الله آتاني الكتاب وجعلني نبيا.
Na'am.
وجعلني مباركا أينما كنت وأوصاني بالصلاة والزكاة.
Sannan?
ما دمت حيا.
Annabi Shu'aibu alaihi salatu wassalam da mutanensa suka san cewa babu wata ibada, tsaya mana, babu wata ibada da ta yi muhimmanci a wurin shi sai sallah. Me suka ce masa? Ya Shu'aibu, asalawatuka.
قالوا يا شعيب أصلاتك
Asalawatuka. Asalatuka ne? Hafsu ne da ke salawatuka? Warsu ne ke da salawatuka? Nan kuma salatuka? To kai wata kake ciki? To mu je wacce kake ja.
قالوا يا شعيب أصلاتك تأمرك أن نترك ما يعبد آباؤنا أو أن نفعل.
Tsayanan, koma cikin Suratu Maryam da Allah subhanahu wa ta'ala ya ta jero annabawan nan ɗaɗɗaya bayan ɗaya bayan ɗaya bayan ɗaya bayan ɗaya bayan ɗaya, sai ya ce ula'ika alladhina an'ama Allahu alaihim.
أولئك الذين أنعم الله عليهم من النبيين من ذرية آدم وممن حملنا وممن حملنا مع نوح ومن ذرية إبراهيم وإسماعيل ومن
Ma'a Nuh. Ba Isma'il.
ومن ذرية إبراهيم وإسماعيل أولئك الذين أنعم الله عليهم من النبيين من ذرية آدم وممن حملنا مع نوح ومن ذرية إبراهيم ومن ذرية إبراهيم وإسرائيل وممن هدينا واجتبينا.
Wa Isma'ila wa Ishaq. Wa Isra'ila. Idza tutla alaihim.
إذا تتلى عليهم آيات الرحمن خروا سجدا وبكيا.
Yan baya.
فخلف من بعدهم خلف أضاعوا الصلاة واتبعوا الشهوات.
Sannan?
فسوف يلقون غيا.
In muka tsaya kan wannan nukuta din sai mu daɗe ba mu kai wasiya guda biyu ba zuwa uku. Amma ku sani sallah tana da muhimmanci. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam a ƙasar Makka, Makka ta yi zafi, rana ƙuna, inuwa ƙuna. Annabi ya rasa inda zai sa kansa. Da wannan matsin, mushirkan Makka su Abu Jahal suka zo suka rubuta takarda, suka ce duk gidan Hashim ba ruwansu da su, ba za su saye ba, ba za a sayan masu ba, ba za a aure su ba, ba za su aura ba, ba za a zauna da su ba, ba za su zauna da mutane ba, magana ba su yi ma mutane, ba a yi masu. Aka kwashe su a wani kango, aka je aka zuba su da kafiransu da musulmansu, saboda sun ce suna goyon bayan Annabi Muhammad. Aka zuba su wurin nan, ba ci ba sha, sai dai in an ɗan samu can ba a rasa ba a ci. Sai da aka yi shekara 3 saboda sun ce za su yi sallah. Kai, babu wanda ya hana ka yin sallah, ka ƙi yin sallah, ga kana a cikin gwagwalafe, za ka mutu, za a kwaga cikin rami nan, za ka gane baka da wayo. Ba dai baka yin sallah ba, ba dai baka yin sallah ba. Akwai ɗan ƙaramin gida, ba kana ganin gidanku akwai katon ɗaki ba, an baka kana kwana da katon gado. To akwai ranar da za a kai ka cikin ɗan ƙaramin rami, ba wannan gatan. Ba dai baka sallah ba, ka ci gaba da zama baka sallah.
Kuma muna maka addu'a Allah shirya ka ka dawo kana yin sallah. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana zaune a cikin wannan rayuwar har aka fara jin kukan 'ya'yan yaran ƙanana ƙanana suka fara ihu saboda yunwa. Abu Talibin ya hito ya ce, wa me kuke nufi ne da wannan abun? Ya ce musu, wannan abun da kuka rubuta kuka ɗora shi a Ka'aba, a je a duba a gani, in wannan abun na nan yadda kuka ɗora shi, shikenan sai ku bakku da yaron nan. In kuma wannan abun babu shi, shikenan ku ƙyale yaron nan mana ya ci gaba da abin da yake yi. Suka je suka duba cikin Ka'aba, Allah mai girma, wannan takardar da aka rubuta aka manna ta a Ka'aba sai da gara ta cinye duk wannan zaluncin da suka rubuta, sunan Allah ne kaɗai bata cinye ba. Suna ɗaukowa suna hitowa da shi, suka ga tabbas haka ne. Sai bala'i ya ƙara yawa, sai annabi ya rasa ina zai je. Sai annabi ya tashi daga Makka sai ya tafi Ta'ifa, yana son a taimaka masa. Kun san kwanan nawa annabi a Ta'ifa? Shi da Zaid bin Haritha suka tafi wannan wurin suna neman a taimaka masu, kwanan su 8. Babu wani babban mutum da ake sauraron maganarsa a cikin Ta'ifa sai da hito ya yi magana da annabi wajhan bi wajhin, yana kallon annabi yana ce masa, ukhruj min baladina, ka fita garin ga, ba mu kaunanka, ba mu son ganinka. La ilaha illallah. Annabin rahma, annabin daɗi, annabin aljanna. Amma ka dubi mutanen nan, koransa suka yi, sai da ya kwana 8 yana rarrashin su su taimaka mashi bala'in da yake fama da shi a Makka. Amma ƙarshe me faru? Da zai fita garin da shi da Zaidu bin Harisa, layi suka sa 'ya'yansu suka yi, aka yi sahunan sahunan kan titin da zai fita. Suka ɗauki duwatsuna suka dinga jifan annabi sallallahu alaihi wasallam, sai da suka yi masa jina-jina, takalmin annabi ya cika da jini, da ƙyar suka yi ta Ta'if, suka kama hanya za su dawo Makka. Kan hanyar su ta dawowa Makka dare yayi, annabi akan haka ya samu wani in tafki ya wanke jikinsa, ya yi arwalla, ya kama sallah. Saboda annabi an sanya masa sallah ita ce sanyin idonsa. Kai sallah wahala take baka. Na gamu da wani mutum wata anguwa da na zauna a cikin Kwantagora, na ce mishi, ya ban ganka sallah su ba? Ya ce sanyi sanyi, ba mu shiri da sanyi, ko ba su shiri da sanyi, shi sabe hituwa sallah su ba. Na ce to ina kake wai a gida? Ka dubi a cikin wannan rayuwar fa haka annabi sallallahu alaihi kabarta sallah yana yin sallah. Sun zo dab da Makka za su shiga, sai Zaid bin Haris sai kalli annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya Rasulullah, ya za mu shiga garin nan, sun fitar da mu kuma yanzu za mu dawo za su sake hana mu. Annabi ya kalle shi ya ce, Allah zai kawo mafita, a je a kira mun dan dan Mut'im. Aka je aka ce mu dan dan Mut'im, annabi ya ce ya ka bashi kariya, yana so ya shiga Makka. La ilaha illallah, garin su, garin da aka haife shi, amma yana neman wani kafiri ya bashi kariya ya shigo garin. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana shigowa garin, wannan Ibn Mut'im ya ce masa, ya ce ‘ya'yansa su taso, suka taso, ya ce kowa ya zara takobi ya je bakin Ka'aba. Suka zara takobi suka je bakin Ka'aba. Suna zuwa bakin Ka'aba suka yi tsatsaye, shi kuma ya hau dokin shi ya ce a ce mu annabi ya shigo. Annabi ya shigo yana ɗaga sauti yana cewa, ya ku Qurayshawa, ya ku kaza, kada wanda ya zagi annabi, kada wanda ya mishi zambo, kada wanda ya mishi kaza, ni na ba shi kariya. Haka har suka kai inda suka kai bakin Ka'aba. Annabi ya je wajen Hajarul Aswad ya yi nafila raka'a biyu, sannan ya je kuma ya hito daga Ka'aba. Wannan mutumin bai bashi bai ce ku biyo ni, da ku ƴaƴan shi ya ce ku biyo ni, suka raka shi har gidan shi ya shiga gidansa. Annabi na takawa yana shiga gida, sai Allah ya turo Jibril ya ce ka je ka ɗauko min shi, akwai wani babban aiki da zan bashi. Jibril na zuwa yana yi mashi sallama ya hito, yana cewa Allah na kiranka, Allah yana kiranka, za a baka wani aiki. Allahu akbar. Ya ce ga abun hawa nan, hau. Annabi ya hau wannan abun hawa da ta daga kai kawai, misali a nan Najeriya tana kallo Lagos, sai ta aje kafa. Ka gaya mun wa ya aka har yanzu bature bai irin wannan ba, an wuce saninsa. Wannan turawan da kuka maida hankalinku a kansu ba kowa ba ne, abin da suke kwaikwayon Allah suke yi. Da kuma za ku dawo ku yi da kanku da kun iya. Duk wani abu da suke yi wallahi za mu iya, ba mutane ba ne. Ilan ma an bamu wanda ya fi nasu, mu da muke da Qur'ani hannu, duk wani technology da kake nema akwai shi a cikin Qur'ani.
Babu wani technology da kake nema da za ka yi, duk da store na rayuwanka da Allah ya tsara maka yana nan a cikin Qur'ani, da ka karanta za ka gani. Da ka karanta za ka gani. Amma ƙarshe me ya faru? Wannan tafiyar da suka yi daga gidansa zuwa Baitul Maqdis tafiyan wata ɗaya ne, amma a daren nan aka je wurin, saboda an kawo wani abin da ya fi komi sauri. Suna zuwa wurin, ya ɗaure wannan abun hawan, ya shiga masallaci. Ko da ya arwala ya shiga masallaci, sai ya ga kawai ga taron annabawa nan tun daga na farkon su har na ƙarshe, ga nan an tara mashi su, an tara su. Sai annabi saboda tawadiyun su sai ya koma gehe. Sai Jibril ya ce, ai kaddim, kai ne zaka gabatar da sallah ai. Allahu akbar. Duka annabawa annabi ya masu sallah. Sai Jibril ya ce, to za mu yi sama. Suna zuwa, yanzu wannan dabban aikin ta ya ƙare a wannan wurin, ba ta zuwa sama, sai da aka kawo ta matakala. Suna hawa kawai sai abun ya wu sai sama. Suna zuwa sama ta ɗaya aka kwankwasa, waye? Annabi ne. Ai, waye? Jibril ne. Kai da wa? Ni da Annabi Muhammad. Ha aika zo, eh, ai aika zo. Aka buɗe, suna buɗewa, suna shiga kawai sai ga Annabi Adam gashi nan zaune. Sai ga in ya kalli dama sai ya murmushi, in ya kalli hagu sai ya kuka. Sai can Jibril ya in na ga ya kalli can ya dariya, na ga ya kalli can ya kuka. Ya ce, ai can da kaga yana kallo ƴaƴansa ne yan aljanna gaba ɗaya, ƴan dama, Allah sa ina cikin su. Ya ce ‘ya'yansa ne can, in ya gane su sai ya dariya, nan kuma ‘ya'yansa ne ‘yan wuta, in ya gane su yadda ya kansu sai ya kuka. Suka gaisa ya wuce. Yana zuwa sama ta biyu aka buɗe, nan ma ya gamu da wasu annaba guda biyu, Annabi Harun da Annabi Isa. Suna zuwa ta uku aka gani da Annabi Yusuf. Har aka je, aka je, har aka je inda aka gamu da Annabi Musa alaihi salatu wasalam. Shi kuma ana zuwa kusa shi, ana wuce shi sai ya daɗe da kuka. Aka ce, me yasa kake kuka? Ya ce, wannan annabin na ƙarshe da ya zo ya wuce yanzu nan, ya ce mutanensa sun fi al'umma ta yawa, kuma sun fi al'umma ta yawa a cikin gidan aljanna. Sai sa nake kuka, ina ma ni ina cikin al'ummarsa. Sai ya wuce, yana zuwa sai ya je ta bakwai. Yana zuwa ta bakwai sai ya gamu da Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam daidai wajen Baitul Ma'mur ɗin, ya jingina yana zaune, ga yara a gaban shi. Yana zuwa sai gan shi. A Jibril ya ce masa, je ga babanka can Ibrahim. Nuna zuwa suka gaisa. Ya ce, madalla da annabi mai albarka, madalla da ɗa na gari. Ya ce, ni Annabi Ibrahim, ka gaya wa al'ummarka in ka koma ina karanta mata sallama. Annabi Ibrahim yana gaishe mu, mun gode, ya karanta mana sallama mun karɓa. Annabi ya ce, in ka koma ka gaya masu aljanna faɗi gare ta, ka gaya masu aljanna ƙasanta yana da kyau, ka gaya masu aljanna ruwanta yana da zaƙi, amma ka gaya masu aljanna empty ce, ba bishiya ko guda, da santa subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Yanzu da na faɗa an dasa mu guda nawa kai yau, sai surutun banza, zagin Buhari. Buhari ya kashe mu, Buhari ya kashe mu, Buhari ya yi disappoint ɗin mu. Kai ma ka yi disappoint ɗin kanka baka sani ba. Kai ma ka yi disappoint ɗin kanka baka sani ba. Tun ba abin da aka ce ka yi kenan ba. Ana zuwa, ana wuce Annabi Ibrahim, suna zuwa wani wuri inda Sidratul Muntaha. Ana zuwa nan Jibril ce, to karasa, ni nan nake parking, ni yanzu ba zan iya zuwa gaba ba, ni nan a nan nake parking, nan aka yi min iyaka, kai matsa. Annabi sallallahu ya matsa, ya tafi can wajen Allah subhanahu ta'ala, suka yi magana da Allah. Allah ya ce mashi, duk abin da ake yi na gani, duk abin da ake yi na ji. Ga sallah 50, ku je ku yi da kai da al'ummarka. 50. Annabi sarkin sallah bai ce bai iya ba, bai ce mu ma ba za mu iya ba. Kawai yana karɓa ya juya ya yi kawai zai dawo duniya a fara sallah 50. Sallah 50 a rana. Amma Allah sai ya taimake mu, sai Jackson ɗin da ya ba Annabi Musa wurin ya sake biyuwa. Annabi Musa ya ce, zo nan. Ya zo ya ce, me aka yi? Ya ce, ai sallah 50. Ya ce, wala koma a rage. Ai wallahi malam, ku gode wa Annabi Musa, wallahi ku gode wa Annabi Musa. Biyar fa, ku duba da ya koma ya dawo, aka da ya ce mishi da farko koma a baka wata a rage.
Sai ya kalli Jibrilu, sai Jibrilu ya ce, to shawara na san kake nema. Ya ce, to in kana so za mu koma, in kuma ka so mu yi ƙasa. Annabi ya kalle shi, ya kalli Annabi Musa, ya kalli Jibril, ya ce mu koma. Suka koma. Da suka koma, Jibril ya sake ɗaukan shi daidai inda suka yi maganar nan da Allah, daidai wurin ya je ya sake samun Allah, bai bar wurin ba. Ya ce Allah a rage, ba su yawa. Allah ce je kana rage 10. Bai bi wata shortcut ba, hanyar nan da ya sake biyo. Annabi Musa ce ya ce 10, ya ce wallahi ba su yi ba, koma a rage. Sai da aka kai biyar. Biyar ɗin nan annabi ya ce ba zai iya komawa ba, yana jin kunya. Haka aka wuto aka zo biyar, domin Annabi Musa ce mishi yayi ka koma a rage. Mutane na Yahudu guda ɗaya aka ce mu yi a rana suka kasa yi, suka kasa yi ɗaya. Mu da aka ba mu biyar, mu ba a loda muna ba? Kun yi shiru. Ba a loda muna ba? Amma Yahudu haushinmu suke yi da biyar ɗin nan. Annabi haka ya wuto, kafin ya kawo ƙasa Allah ya turo ɗan saƙo ya ce a gaya mu annabi sallallahu tana nan 50 a mizani, 5 a aiki. Allahu akbar. 50 a mizani, 5 a aiki. Malam, biyar ba ka yin biyar. Minti nawa ne limamin masallacin nan? Minti nawa? Bai taɓa minti 30 yana muku sallah ba. Ko an taɓa? Ina yan gwagwalafe? Babu cikin masallacin nan ne? Ina yan gwagwalafe? Ina masu sallah masallacin nan? An taɓa sallan azahar minti 30? To don me yasa ba za ka haƙuri minti 15, minti 10 da ake sallah ba, ka zo ka yi sallan nan? Ita ke ginshikin addinin ka, kana barin ta ka bar komai. As-salatu imaduddin, man tarakaha faqad taraka ad-din, wa man aqamaha faqad aqama ad-din. Da haka da kai da matanka da 'ya'yanka, wallahi ka dinga umurtar su suna yin sallah. In kai sallah a masallaci ka juya baka ga 'ya'yanka ba, tashin hankali ne a wurinka wallahi. Wannan yana nuna maka suna wulaƙanta da sallah, tashin hankali ne a wurinka wallahi. Wannan yana nuna maka suna wulaƙanta da sallah. In suka girma ba sa yi, akwai matsala, akwai matsala. Wannan nukutar na baku haka nan, mu je gaba. Sai annabi ya ce masa, la takallam bi kalamin ta'tadhir minhu gadan. Kada ka yadda kana faɗin wata magana da gobe za ka nemi uzuri a kanta. To malamai sai suka ce goben nan gobe me? Asabar. Wasu malaman suka ce goben nan gobe Asabar. Wasu malaman sai suka ce goben nan gobe ranar tashin kiyama. Abin nisa wasu suka ce goben nan gobe Asabar, saboda wanda ka faɗi maganin a kansa zai iya tinkare ka goben. Ba yau ka faɗa ba? To wayanda ka faɗa a gaban shi za su iya zuwa su je su gaya mashi, shi kuma gobe ya zo ya sallama ma. To shine ta zurgadan ɗin. Sai ka ji ka fara, wani da Allah ka yi haƙuri, wallahi ban san maganar nan haka take ba, na bincika ashe, don Allah ka yi haƙuri. Ana yi ko ba yi? Ana yi. To ba wannan matsalar ba. To gobe kiyama Allah ya tsare kai ce me yasa ka faɗi wannan maganar, me zaka ce? Yanzu kai ka san akwai Najeriya akwai wayanda suke cewa shugaban ƙasar mu nan, shugaban ƙasar mu shi yasa a ta kashe mu. Ka san akwai masu faɗi wannan magana ko babu? Shi yasa a ta kashe mu. Za ka yi bayani gaban Allah, za ka gaya ma Allah a midiyar da shi ya fito ya ce a kashe ku. Za ka yi bayani, za ka kawo hujja. Shi yasa duk abin da za ka faɗa ci za ka tauna, ka busa, sannan ka faɗa. Ku dinga kiyaye wannan. Wallahi ga Malam Yunus sabaqani huwa ya'rif. Wallahi baka isa ka yi masu gabanin su cin mutuncin da ake wa shugabannin mu a Najeriya ba, ya sani. Wallahi baka isa ba, ka yi ka gani. Akwai yaron da na sani, Facebook kawai ya shiga ya yabi gwamnatin, wallahi sai da aka nemo shi, da aka naɗe shi, aka wurga shi garinsu, ya yi magiyar duniyan nan. A lokacin shugaban makarantar ya ce wallahi duk duniya ba mai iya mai da yaron nan makarantar nan sai sarki, sai ɗan sarki. In ba su ba, ba mai mai da shi, ba wanda ya sai mai da shi garin ga. Yaban gwamnatin kawai. Su ko wannan wai abin da ka ga mutum ya shiga Facebook yana cikin ɗakin shi kawai ya rubuta sunan Shugaban ƙasa ya sa mishi wani hoto can, ya sa mishi katon ciki, ya sa mishi wani abu da wata shegiyar hula, ya riƙe takobi, an yi mishi wani abu haka, ya watsa, ya faɗi wasu maganganu a ƙasa. In can ne ka ga gama yawo wallahi. Ba kai sa ba kai musu wannan. Wannan discipline din muna buƙatar shi malam. Discipline na mu girmama shugabanninmu, shi sa ya zamanto ba mu girmama su, su ma ba su girmama mu. Wallahi wani bidiyo da gani a Facebook, babban mutum ya tsaya gehe yana cewa Baba Buhari, su kuma yaran suna cewa ya ci uwa tai. Idan ni da kai za mu irin wannan rayuwan a yanzu, ina ni ɗan da na haifa da ɗan da ka haifa, su kuma wata irin rayuwa za su yi a gaba? Yanzu wannan shine abin da za mu shuka musu? Wannan shine abin da za mu shuka musu? Ya kamata mu mai da hankalinmu a cikin jikinmu wallahi. Mu mai da hankalinmu a cikin jikinmu. La takallam bi kalamin ta'tazir minhu gadan. Kada ka ta yadda kana faɗin wata maganganu kawai ka saki halcenka. Duka jikinka babu abin da yake da haɗari irin harshe wallahi. Ka kiyaye shi. Ba wani abin da ya kamata kana yawaita faɗa da harshenka irin kiran Allah subhanahu wa ta'ala, zikirin Qur'ani, karatun Qur'ani, hauƙala, subhanallah walhamdu. Ka yawaita faɗan wa'annan abubuwan. In ka yawaita faɗan su zaka samu lada da yawa a gaban Allah ranar gobe kiyama da wannan harshen. Kuma ba ibada da aka sa mai sauƙi a yi ta irin ibadan harshe, tana da sauƙi, ba sai ka kashe ko sisi ba, a ɗakin ka, a zaune, a mota, a kan keke, kana zaune a can ba, kana hira da matanka, duk za ka iya wa'annan abubuwan da harshenka. Amma sai muka saki harshen, duk abin da muka ga dama shi muke faɗa akan harshe din. Kuma Allah subhanahu wataala ya ce sai ya tambaye mu, ya ce wa laqad khalaqnal insana wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsu.
خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه ونحن أقرب إليه من حبل الوريد. إذ يتلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمال قعيد.
Na'am.
ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد.
Wa kullu insanin alzamnahu ta'iru.
وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا.
Wallahi duk abin da kai Allah ya sa a rubuta komai. Da haka nan ku kiyaye kanku, ka daina faɗan maganan da baka ji ba baka gani ba. Wannan kinkam ɗin saura wasiya guda, amma wasiyan nan guda ita ce annabi ya ce masa wa ajmi ilyas mimma yadayin nas, mimma fi yadayin nas. Ka tattara kwaɗayinka gaba ɗaya duka, ka tattaro kwaɗayinka ka sa shi a ƙirjinka ka aje akan abin da ke hannun mutane. Duk wani alhajin anguwanku fa ka shige, je ka nemi Allah zai baka. Allah ba marwaci ba ne. Alhajin anguwanku da ka gan shi da kuɗi ba rawa yayi ma Allah, Allah ya bashi ba. Nema yi. In ma kana neman shawara je ka neme shi, alhaji ya aka ka samu kuɗin nan, ka bani shawara ni ma in bi hanya. Zai iya baka. Wani ya ce maka ai kasuwanci ne, wani ya ce kiwo ne, wani ya ce kaza ne. Duk wani kwaɗayin ka tattara shi ka aje. Yanzu sai muka lalace. 'Yan siyasa shi sai suke ta yawo da hankalinmu. Ka ga mutum yaro bai da aikin komai, kullum sai posting wani ɗan siyasa, ɗan majalisa anguwarsu mai kwatastin, bai ma ci ba, amma yana nan yana ta watsa shi. Sai wa ne wawa. Haka za ka kare. Kana so ka yi aure ba kuɗin, kana so ka sai mota babu, kana so ka sai gida babu abin da za ka sai gidan, kana nan kana ta tallan wane kuma ba zai ci ba, dan baka san zai ci ba. In ma ya ci bai kula ka. Wasu kuma ba tallan suke ba, suna nan suna jiran shi ya dawo Abuja. Na zo, eh, kai wane, wane ya zo fa, eh, wane ya zo, wane ya zo. Duk su je su taru kowan gidansu, kowan gidan shi. Duk bai wuce ba su naira 1000, 1,200 ba, dubu. Duk wani mutum da ka gani a duniyan nan, wallahi kai ma da ka zo Allah ya rubuta arzikinka, baka nema ba ne, da ka nema da ya zo. Da ka nemi arzikin da ya zo, kuma ka nema ka gani zai zo. Ga sana'o'i na kala kala. In kai karatu, Allah ya baka daman da kai karatu, yanzu kana da ƙwaƙwalwa, kana da tunani mai kyau. Duk mai karatu bai kama da mutumin da bai karatu ba. Hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladhina la ya'lamun?
يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون إنما يتذكر أولو الألباب.
Masu hankali ke ganewa, da wanda ya karatu da wanda bai yi ba ba su ɗaya. Sai mai hankali ke gane wannan. Da ka yi karatu idan ka ya buɗe, kana da abin da za ka yi. Akwai business kala kala malam. Bari in fara gaya muku, wallahi Wallahi da za ka ɗauki ɓangaren kiyo, da za ka sha mamaki. Kiyo da za ka sha mamaki. In Allah subhanahu wa ta'ala ya baka yar 100,000, shiga kasuwa ka so tumaki, ka nemi yadda za ka ciyar da su kafin shekara ta zagayo, ka ga yadda za ka yi. Yara da suka yi kuɗi, yara da aka nuna mun sun yi kuɗi, kasuwa suke zuwa sai su nemi shanuwa wacce tana da lafiya amma yunwa take da shi, sha sai masu da ita 100,000 a wancan lokacin, 100,000, 70,000, sai su so ta su kawo ta gida, su nemi likita ya mata allura, ya bata abincin da za ya bata maganin da za ta ci abinci, su so abinci su dinga bata, kafin wata 3 ta zama bil. Shi wanda ya sai da shanuwan, in an kira shi an ce ga shanuwa da ka sai, zai ce wallahi ba ita ba ne. Sai ka ji ana cikin da 300,000, 400,000, 70,000 ya sai ta. Ga sana'o'i nan kala-kala za ka iya a rayuwanka. In ka tsaya kana bin abin da ke hannun mutane, za su cutar da kai, za ka cutar da su. Hassan al-Basri ya ce ka kyautata ma duk wanda kake so ka kyautata ma, takun mithlo aw takun amiru, za ka zama shugabansa. Duk wanda kake kyautata mishi wata rana zai biyo bayan ka. Ya ce kuma duk wanda kake ganin mai izza, kai ka riki izzan ka, takun mithluhu, za ka zama irin shi. Yadda yake ji da izzan nan, kai ba kana ji da taka. Ƙarshe, ya ku yan uwa, ana nuna mun lokaci yayi, kuma akwai wanda suka zo daga nesa, mu yi haƙuri. Abinda na karanta daidai, Allah shi ba mu lada, inda na yi kuskure Allah shi yafe muna. Aqulu hadha qawli, astaghfirullah li wa lakum, innahu huwal ghafurur rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.